Alhamdulillahi wahdahu wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Rabbi sharah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dangane da cece kuce da ake ta yi dangane da maganganu da Professor Malam Isa Aliyu Pantami ya faɗa dangane da takara da aka zalunce shi, aka ɗaga hannun wani ba tare da an nemi sahalewarsu ba a matsayinsu na waɗanda sun sai fom a wannan jam'iyya, kuma an yi musu alkawarin idan za a yi in sasanci ne ya kama za a yi, ba irin wannan hanyar ya kamata a bi ba. Haka in sasanci bai yiwu ba, kowanne cikinsu yana da alkawarin za a zauna a yi primary election, ko yana da tsammanin za a zauna a yi primary election, ta yadda kowa zai san cewa ba ƙarfa-ƙarfa aka yi masa ba, Allah ne bai bashi ba. Da ko shakka babu, irin abin da aka yi wa Malam Isa Aliyu Pantami irin abin da yake damun Arewa ne. Na ce irin abin da ke damun Arewa ne shine da rashin tsaro da talauci da ke damun Arewa da duk halin da Arewa take ciki ba daga Allah ba ne, waɗansu marasa mutunci ne suka sa Arewa a ciki. To in dai mutum ya yarda da wannan, to lallai takarar Malam Isa Aliyu Pantami da aka hana shi ba Allah ya hana shi ba, kurin wani mutum ne, saboda kurin yana ganin yana da kujerar mulki, kurin yake so ya ƙarfa ƙarfa, ya jan ido, ya nuna ƙarfin kujerarsa, ya take wanda duk yake ganin cewa babu abun da zai iya masa. Saboda haka duk wanda yake a matsayinsa na wanda ya san addini kuma ya san me hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama suka ce dangane da irin wannan rainin wayan in an wa mutum ko in ana son za a wa mutum, sannan sun san irin abubuwa da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa cikin ayoyi na Alƙur'ani, waɗanda ko da kisan kai aka yi maka, ɗaya daga cikinsu kai in ce ko da kisan kai aka yi maka, in fa kaga ba za ka iya haƙura ba, Allah subhanahu wata'ala ya ce ka karɓa diya ko ka ɗau mataki. A wasu guraren ma Allah ya ce ko da abin da aka yi maka kana ganin cewa ba za ka iya haƙura ba, sai Allah ya ce me famani itada alaikum fa'atadu alaihi bimithli ma atada alaikum wattaqullaha wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Saboda haka Malam Isa Aliyu Pantami ko shakka babu bai yi laifi ba ko ɗaya, kuma maganarsa tana nan akan hanya na cewa bai yadda ba, kuma idan aka ce sai an masa ƙarfa ƙarfa za a ga yaƙi da zaluncin da ba a taɓa ganin irinsa ba. Wannan magana ta yi daidai, ba wani gyara cikin maganar Malam Isa Aliyu Pantami, babu. Kuma duk da na yi mamaki a waɗansu malamai cikin malamai da suke mai masa da raddi, na ga guda ɗaya akwai Malam Manir Goza, na biyu a ɓangaren ɗariƙa kenan, shi ma na ga yana mayar da martani, amma Malam Maniru Goza na ga cikin martanin nasa ma ya ban dariya. Sai kuma malami na biyu shi ma da na ga martaninsa shine Malam Albayan, shi kuma a ɓangaren Izala kenan. Duka maganganun da Malam Albayan ya faɗa da kuma Malam Maniru Goza maganganun da suka faɗa, duka maganganun su kusan iri ɗaya ne, amma ni gaskiya bana tare da waɗannan maganganun, kuma na khalafa waɗannan maganganun, ban yarda da su ba. Domin a maganganun da Malam Isa Aliyu Pantami ya faɗa baya nufin Malam Isa Aliyu Pantami bai yi tawakkali ba. Kamar yadda in aka yi maka ba daidai ba sai ka ɗau mataki baya nuna cewa baka yi tawakkali ba, haka shine ma tawakkalin. Kamar yadda in aka kashe maka mutum ka ce sai an biya ka diya fa baya nuna baka yi tawakkali ba, haka ne ma tawakkalin. Saboda haka kuma ai ba daidai ba ne a matsayinka na wanda yake wayayye, ba ba gidaje ba, wanda ka san abin da kake, wanda musulmi yana da kyau idan mutum ya a matsayinsa na musulmi ya san me yake yi kuma ya fahimci addini, kada ya yadda a wawantar da shi, kar ya nemi a kar ya yadda a raina masa wayo, kar a yi masa irin abin da aka saba wa gidadawa, kuma ya san an raina shi kuma ya haƙura. Musulmi na da izza, musulmi ya san abin da yake, kuma musulmi baya yadda a raina masa wayo irin rainin wayon da ko jahili aka yi wa ba zai taɓa amincewa da shi ba. Saboda haka ai ba ma daidai ba ne Malam Isa Aliyu Pantami a matsayinsa na malamin addini, wanda a matsayinsa na malamin addinin nan ya kai matsayin da duk wani malami a Najeriyanci ake so ya kai. Haka ɓangaren karatun boko da shi wannan shi gwamna ɗin nan wanda ya yi wannan fim ɗin yake takama da boko ya je, Malam Isa Aliyu Pantami a ɓangaren boko mai gidan shi wannan gwamnan ne, domin shi fa professor ne. Ta yaya mutum Zai yi karatu both side, ɓangaren boko da ɓangaren addini. Haka kurin wani mutum ya zo saboda wai shi yana ganin shi gwamna ne, kurin ya raina masa wayo kawai, shikenan kuma sai ya haƙura. Saboda haka ba daidai ba ne gaskiya mutane su dinga ganin cewa Malam Isa Aliyu Pantami bai daidai ba. Kuma abu na gaba da nake so na faɗa, saboda bana son magana ta yi tsayi, kamar yadda wasu suke cewa Malam Isa Aliyu Pantami idan yaƙi zai yi irin wanda ba taɓa gani ba ga harkar tsaro nan. To ai Malam Isa Aliyu Pantami a harkar tsaro ai yayi abin da wani minista bai taɓa yi ba. Malam Isa Aliyu Pantami shine fa ya shigo da NIN, NIN. Shi ya shigo da dabarar a yi wannan saboda duk inda ɗan bindiga yake, in dai ya waya wajen karɓar kuɗin fansa, duk inda yake za ta nuna ga inda yake, kuma kai tsaye za a je a kamo shi. Kasancewar mutane suna ganin 'yan bindiga suna ci gaba da yin TikTok, suna ci gaba da rashin mutunci, ba a je an kamo su ba, ba laifin Malam Isa Aliyu Pantami ba ne, domin shi ya sauke nauyinsa. Domin a zamaninsa ya yi ƙoƙari na yankan shakku a matsayinsa na ministan sadarwa a ɓangaren tsaro. Mutum in bai sani bai je ya bincike. Kuma idan mutum ya sani, bai kamata ya ɓoye wannan gaskiyar ba saboda kurin baya son Malam Isa Aliyu Pantami. Wannan ba daidai ba ne ba. Bayan wannan, abu na gaba, Malam Isa Aliyu Pantami ne a zamanin da yana ministan sadarwa da MTN da Airtel da duk wani kamfani na katin waya suka yi yunƙurin ƙara kati da kuɗin data. Malam Isa Aliyu Pantami haka ya tashi a cikin majalisa ta sadarwa gaban shugaban ƙasa ya nuna musu cewa bai yadda ba, bai gamsu ba, in kuma sai an ƙara kuɗin data da kuɗin kiran waya, sai dai in shi baya kan muƙamin minista. Haka aka haƙura aka bar wannan. Amma yau an wayi gari datar da kake sayan ta 300 zamanin Malam Isa Aliyu Pantami, kana sayan ta naira dubu da wani, baka ma san nawa kake sayan datar ba. Ministan datar ma baka san sunansa ba, amma kuma baka ƙorafi, baka cewa komai. Amma yau ka lulluɓe waɗannan abubuwan na alkhairi da Malam Isa Aliyu Pantami baka faɗa. Na faɗa da yayi da 'yan bindiga, wanda yayi faɗan ne ba wai an yi shi ba ne kurin wai a daka, psychological an yi riga an yi amfani da wannan, an yi amfani da technology, aka san yadda aka yi, aka tsara yadda in dai mutum ya kuskure ya kira waya matsayinsa na ɗan bindiga ko ya hau kafa ta sadarwa yake wata magana, za a kamo shi. Amma duka ba kwa faɗar wannan. Saboda haka Malam Ali a ɓangaren faɗa da a ɓangaren 'yan bindiga, a ɓangaren yaƙi da ta'addanci, wallahi yayi abin da ba a taɓa yi ba a matsayinsa na minista a wancan lokacin. Wannan kenan. Saboda haka kuma dangane da waɗanda na ga sun fi challenging ɗinsa, 'yan ɗariƙa ne. Ni abin da nake so in gaya 'yan ɗariƙa, na rantse muku da tsarkin mulkin Allah, yau aka ce Malam Isa Aliyu Pantami ya zama gwamna a Gombe, wallahi sai kun fi 'yan izala jin daɗin wannan gwamnatin. Domin kamar yadda na sha faɗa kuma yanzu ma zan maimaita, Malam Isa Aliyu Pantami fa ya fi son 'yan ɗariƙa ma, ya fi son ya mu'amala da su a siyasarsa da yake, wallahi sama da wani ɗan izala ko wani ɗan ahlus sunna. Ni ne nan na faɗa kuma ina da hujjoji kan wannan. Saboda haka ku da kuke ganin cewa wai yau wai Malam Isa Aliyu Pantami in ya zama wai gwamna wai ku za ku samu matsala, to in kuka kai idan ba a yin wazifa ma a masallacin gidan gwamnati, wallahi ina jin Malam Isa Aliyu Pantami ya zama gwamna yana iya cewa zuwa a ci gaba da yin wazifa, ƙaramin aikin sa ne. In ku ba ku sani ba. Saboda haka kuna ɓata kanku. Mu muna yin magana ne kamar ni, wallahi ni ina yin magana ne saboda tsakanina da Allah na riga na sani Malam Isa Aliyu Pantami a misali ko da ba musulmi ba ne, yana da quality da ya kamata a zaɓe shi a matsayin shugaba, domin quality sa ya kai. Domin me? Domin idan ka tafi a ɓangaren a riƙon amana, ya riƙe ma'aikatu ba guda ɗaya ba guda biyu ba, tun daga ƙasar Saudiya da ya aiki har yanzu ko da wasa ba a ji cewa ga inda Malam Isa Aliyu Pantami ya almundahana ba. Kako wannan shaida ce. Bayan wannan, Malam Isa Aliyu Pantami yana da ilimi ɓangaren addini da ɓangaren boko, kuma ilimi ba na wasa ba. Kaga wannan ma shaida ne, kuma wannan ma quality ne. Sannan Malam Isa Aliyu Pantami ya san siyasa daidai bakin gwargwado, kuma ya san matsalolin Arewa, ya san matsalolin Najeriya. Saboda haka wannan ma shaida ce, kuma wannan ma hujja ce wadda za ta iya sawa ka dangwala masa ƙuri'a. Sannan Malam Isa Aliyu Pantami yana da kyakkyawar mu'amala da duk wanda ya yadda zai yi mu'amala da shi. ‘Yan izala da baya yin mu'amala da su, shi ya san dalilin da yasa baya son yi mu'amala da su yadda ya kamata. Wannan kuma wani abu ne daban. Amma ina mai tabbatarwa da 'yan ɗariƙa, yau Malam Isa Aliyu Pantami da zai zama gwamna a Gombe, na rantse da Allah kafin wani ɗan izala ya sami wani abu na amfani gurin Malam Isa Aliyu Pantami, wallahi ku za ku samu. Kurin dai mu muna fitowa ne mu faɗi abin da yake na gaskiya a kansa. Saboda me? Saboda ko a gaban Allah ya zamana cewa mun fita mun faɗi abin da iya shine gaskiyar mu, kuma shine iya abin da muka sani a kansa. Ba wai dan muna ganin cewa ɗan izala ba ne, a'a, saboda kwalitinsa ya kai, kuma lallai in an jinjina shi a sikeli nauyinsa ya kai. Babu wani ɗan takara a Gombe wallahi da yake da kwalitin Malam Isa Aliyu Pantami, kowaye shi, babu shi. Wannan shine maganar gaskiya. Wallahi da akwai wanda yake da quality irin nasa ko wanda yake ya fi shi quality, ba abin da za mu tsaya muna ɓata kanmu lokaci akan magana a kansa.
Wannan shine maganar gaskiya. Allah ya sa mu dace.